Iran ta kai harin da bata taɓa kaiwa ba tun lokacin da aka tsagaita wuta. Bayan ta ba da umarnin rufe Strait of Hormuz, Iran ta kai hari a refueling platforms na US aircraft a Oman. Sannan kuma repairs and maintenance centers a Qatar ta yi destroying ɗin shi. Communication antennas a Qatar ta yi destroying ɗin shi. Control command na Jordan ta yi destroying ɗin shi. Sannan kuma fuel depot inda ake ajiye majiyan mai a Jordan ta yi destroying ɗin shi. Sannan kuma Fifth Fleet Air Base da ke Bahrain ta yi destroying ɗin shi. Ta kai hari a Bahrain, Kuwait, Qatar, Jordan, Oman, duk a yau ta kai harin nan. Sannan kuma ta yi amfani da 300 missiles wurin kai wannan harin wanda ba ta taɓa amfani da shi ba tun lokacin da aka tsagaita wuta. Ta ce from now, bayan an riga da an yi jana'izan mutuwan Ayatollah Ali Khamenei, yanzu za ta ringa kai hari ba wasa, ba wasa za ta ringa kai hari. Kuma sabon supreme leader ya ringa cewa zai ringa ba da umarni a ringa kai hari mai tsauri wannan karon. Kuma ƙasar Iran ta ba da sanarwar rufe Strait of Hormuz har abada. A yanzu ta har abada. Sannan kuma abin da ya ba da mamaki shine hanyar wucewa ta wurin Oman, ta ƙasar Oman, ta je ta sa water bombs wanda ba wani jirgin da zai wuce. Wato abin da Iran take yi, abin da ya kamata ta yi kenan. Na gaya muku America ta yi barazanar cewa idan Iran ba ta buɗe Strait of Hormuz for 24 hours ba, to za ta ɗau mataki a kanta. Iran kuma ta nuna mata cewa mu ƙasashe ne ba masu tsoro ba, ba masu shakka ba. Su kuma Iran suka ce to bari su nuna wa America cewa su ba su da tsoro. Bayan sun yi attacking ɗin wani jirgin da ya karya ƙa'ida wurin wucewa, yana so ya wuce Strait of Hormuz, suka yi attacking ɗin wannan jirgin kuma suka sanar cewa su rufe Strait of Hormuz har abada ba buɗewa. Bayan kuma America a lokacin da ta mata barazana ta ce in ta ƙara rufe Strait of Hormuz, ita kuma za ta ringa attacking ɗin critical infrastructure kamar yadda ta yi attacking ɗin railway road na hanyar wucewa da kuma power plant na ƙasar Iran. Hakan bai ba wa Iran tsoro ba saboda engineers daga ƙasar Rasha sun fara gyara wannan power plant da aka rushe. Sannan kuma shi wannan hanyar jirgin ƙasar da Amerika ta rusa, wanda ya yi linking daga Iran zuwa Asia zuwa China, su ma Iran engineers na ƙasar Iran sun gyara shi. Wato Iran abin da take nuna Amerika cewa mu ba ma tsoron ku, mu ba ma shakkan ku, kuma mu ne za mu kawo ƙarshen dominance naku a duniya. Mu ne za mu kawo ƙarshen yadda sauran ƙasashe suke jin tsoron ku, kuke barazana, kuke amfani da propaganda. To mu ƙasa ne wanda propaganda ba zai yi tasiri a kanmu ba. Mu ƙasa ne wanda barazana ba zai yi tasiri a kanmu ba. Mu ne za mu rage muku ƙarfi a duniya. Abin da Iran take tura saƙo wa ƙasar Amerika kenan. Allah ya sa mu dace.